Ɗan wasa Kylian Mbappe ya ci gaba da kyakkyawan farawa a gasar La Liga bayan da ya taimaka wa Madrid ta samu nasarar doke Real Sociedad tare da mazaje 10. Amma kafin mu zo dangane da batunmu game da yadda wasan ya gudana, bari mu fara kallon wannan bidiyon kafin mu tabbatar da komai. Na san za ku yi matuƙar mamaki idan a baya a lokacin shekarar 2023 game da cewa tseren lashe kyautar Ballon d'Or zai kasance a cikin shahararrun 'yan wasan nan guda uku: ɗan wasa Ousmane Dembele, Lamine Yamal da kuma ɗan wasa Raphinha. Tabbas za ku cika da mamaki. Abin da yake faruwa dai, shekarun baya da suka gabata, ɗan wasa Ousmane Dembele ya kasance cike da rashin daidaito sakamakon matsala da yake fama da shi na raunuka akai-akai. Bangare guda, yayin da shi kuma ɗan wasa Lamine Yamal yana mafarki domin ya fafata wasa a matsayin tawagan farko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma kuma a halin yanzu, a iya matakin shekarunsa na 18, ba iya ɗan wasa bane kawai, ya kasance class a Camp Nou tare kuma da tabbatar da sunansa a matsayin zakaran Spaniya. Sai kuma dangane da shi ma ɗan wasa Raphinha, duk da cewa shi ma mun san shi a baya yana son yin gwagwarmaya tare kuma da jajircewa, amma kuma a halin yanzu kaka'a mai kyau ya tabbatar da kanshi a matsayin shahihin ɗan wasa. A halin yanzu kuma da muke a wannan shekarar tamu ta shekarar 2025, ya kasance mun samu abubuwa mai cike da ɗimbin ruɗani da abin al'ajabi. Tabbas shekaru 2 da suka gabata, idan aka ce mana 'yan wasan nan su za su kasance daga cikin fitattun 'yan wasan da ake sa ran za su lashe kyautar Ballon d'Or, ba lallai bane mu yarda, amma kuma a halin yanzu mu muke faɗan hakan. Mu da bayanin mu dangane da gwagwarmayar da Madrid ta yi a ziyarar da ta kai Real Sociedad. Bayan da aka kammala hutun ƙasa da ƙasa, Real Madrid da alama ta fara maraice cikin sa'a. Real Madrid dai ta ci gaba da kasancewa mai kyau a gasar La Liga ta kaka'ar wasan nan, duk da cewa ta kalla jan katin kora akan ɗan wasa Dean Huijsen bayan da aka bashi jan kati a karawar da suka yi. Amma dangane da korar Dean Huijsen ta zo a cikin rudani dangane da farkon wasan. Amma kuma ƙwallon da ɗan wasa Kylian Mbappe da Arda Güler suka ci ya tabbatar da cewa Real Madrid ta samu ganimar maki 3. Real Madrid ta yi tunanin cewa ta fara walƙiya ne bayan da fara wasa da minti 4 lokacin da aka cire ƙwallon ɗan wasa Arda Güler. Amma an cire ƙwallon ne sakamakon wani bincike da aka yi na VAR ta hanyar nazari game da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya shiga offside. Amma duk da haka, ba zato ba tsammani tawagar Los Blancos, wato Madrid, ta kasance cikin iko. Sannan kuma a dare minti na 12 da fara wasa, ɗan wasa Kylian Mbappe ya saka hannun jari ta hanyar zura wani ƙwallo da ya yi a raga. Amma jan katin da aka bai wa ɗan wasa Dean Huijsen ya yi barazana alamar kunna kai a dare minti na 32 da fara wasa, inda mai tsaron bayan ƙasar Spaniya ya yi keta mai cike da rudani akan ɗan wasa Mikel Oyarzabal. To daga nan Madrid ta fara fafutuka tare da mazaje 10. Amma ko da yake ƙwallon da ɗan wasa Arda Güler ya ci kafin ma a tafi hutun rabin lokaci ya ba da ma'anar fa'idar wasan. Amma ko da yake bayan an dawo daga hutun rabin lokaci, mintuna kaɗan bayan hakan, inda ɗan wasa Dani Carvajal ya ba da bugun finareti. Bayan da ɗan wasa Mikel Oyarzabal ya ci wannan ƙwallon finareti, Real Sociedad ta fara wasan cikin sauri. Sannan daga bisani aka tilasta wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid jure matsin lamba daga baya, inda Thibaut Courtois ya kusan tilasta wa bayo masu masaukin baƙin maki ɗaya. Amma daga ƙarshe Real Madrid ta kalla ladanta, inda sojojin Xabi Alonso suka tsira da maki 3.